Ina da tambaya. Tambaya ta shine, malam, ni ne matata ta ɗaure ni a jikin gado. Ta ɗaure ni a jikin gado, ta min duka, sai ta gudu. Ni kuma sai na je gidansu na kai mata takardar saki, saki ɗaya. Sai ta ce ita bata saku ba. Ni kuma sai na ƙaurace mata. Shin ya ya kamata? Na farko dai za mu iya cewa ta raina ka ne bare da gaske. Matar da ake son mijinta tukuna ko ɗaga murya, banza Allah ya ce kar ta ɗaga sama da muryarsa, ta kai ta kama ka ta ɗaure, kuma ina jin wata gwado-gwado ka samu. Ka yi haƙuri don ta iya kama shi ta ɗaure a jikin gado, kasan ta fi shi ƙarfi kenan, kuma ta masa duka sannan ta gudu. Ana wannan kusan 'yar ta'adda ce ai. A watakila yana da yara sun zo sun yanke igiyar mai yawa. Wani yana haba, kana bacci har a ɗaure ƙafarka baka sani ba. Wani irin bacci kake? Wani irin bacci ne da za a kama mutum a ɗaure sai kawai duka ne zai tada shi? To a inda kana irin wannan baccin, to baccin ka ya munana kuma ya yi nauyi, ya wuce iyaka. Saboda haka na farko dai ba za mu yi dogon bayani ba. Saki tun da ka sake ta kaje har gidansu, to ta saku. Maganar kuma cewa wai bata saku ba, zancen banza take. Tana son ta sake morewa ne nan gaba. Yes, tunda ta gane kai yanzu za ta iya dukan ka, to ai yanzu kam ba za ta tafi ba sai ta sake kirɓa ka kuma du. Sai ka zauna kuma ka tsaya a sake gyara ka kuma du. Ɗayi shi ne ai maganar bata sakun ba. Shi yasa muka ce ta rena shi, domin in bata rena ba, ba namijin da zai ce wa matarsa ya sake ta kuma ta ce bata saku ba. Akwai reni. Abubuwa guda uku sun nuna akwai reni. Na farko, ɗaure shi da ta yi, ba shi da daraja a matsayin miji. Wannan reni ne. Wannan ba shi ma da matsayi a matsayin namiji. Ta rena shi ne kawai. Na farko, ɗaure shin da ta yi. Na biyu kuma, ta iya ɗaukan hannunta ko ta ɗauki makami ko bulala ta.